Da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka mu wannan gari. Allah ya ƙara masa aminci da zaman lafiya, ya sanya albarka cikin sana'o'in al'umman garin. Allah ya ƙara ɗaukaka sunan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Kamar kowace mako a daidai irin wannan lokaci mukan gabatar da karatu cikin littafi mai suna Tariqus Salihin ila Rabbil Alamina, wallafawan babban malami a Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Yau insha Allah wannan majalisin ne namu zai zamo darasi na 164 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma muna nan a cikin babin da yake magana akan falalan haƙuri akan bala'i. Yau za mu ci gaba ne kan fasali na 10 a cikin wannan babi a shafi na 295. Wanda wannan fasali na 10 malam ya sanya masa take da albala'u kulluhu khairun, cewa bala'i dukkaninsa alkhairi ne. Kenan duk wani abin da zai samu ɗan adam, kowane kala, kowane irin abu ne ya zo ya sauka ga ɗan adam, to wannan abun alkhairi ne ba sharri ba ne. Ina fata an fahimta. Domin bala'i wani abu ne da yake zuwa daga Allah ya sauka akan bawa. Ina fata an fahimta. Wani abu ne yake zuwa daga Allah ya sauka akan bawa, ko dai ya zamo bawa ya aikata wani alkhairi sai wani abu ya same shi na ni'ima, ya gode wa Allah akai, Allah ya ƙara masa lada ga jin daɗi. Ko kuma ya zamo bawan Allah ya aikata wani abin da Allah baya so, ko kai tsaye ya aikata abin tsakaninsa da Allah ko tsakanin shi da ko ya aikata tsakaninsa da bayin Allah. A dalilin wannan sai ya gayyato wa kansa bala'i marar daɗi. To har a bala'in bashi da daɗi in ya sauka ga ɗan adam, idan mutum ya maida al'amarin ya dawo cikin ga Allah kuma ya dawo cikin hayyacinsa, ya gawo shi, ya gano shi ya gayyato wannan masifan, to in yayi haƙuri ya zama masa dalilin tuba, shi ma ya zama me? Ya zama masa alkhairi. Da haka ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Duk abin da ya samu mutum na abu kyau, mai abu mai kyau daga Allah ne. Abu mummuna kuma Allah ne ya kaddaro masa abin, amma kuma shine ya gayyato wa kansa wannan mummunan abu. To amma baya tare da abin mummuna ne baya iya zama sharri wa mutum, sai in shi mutum ne ya mayar da abin ya zama masa sharri. Ina fata an gane. Duk wani bala'i da mutum zai aikata barna, Allah ya jefo masa bala'i, to bala'in baya taba zama wa mutum sharri sai in mutum ne ya maida abin ya zama masa sharri. Amma shi Allah madaukakin sarki yakan jefo bala'i wa bawa ne, bala'i mara daɗi a lokacin da bawa ya saba masa, don bawan ya ɗauki darasi akan wannan abin ya gyara. To in bawa ya ɗauki darasi akai ya gyara, kaga bai zama masa mummuna ba, ya zama masa alkhairi. Wanda bala'i take zama masa sharri shine wanda ya saba wa Allah, Allah ya jefo masa bala'i, sannan kuma da bala'in ta zo ya ƙara dilmiyewa a cikin saɓon Allah. Kamar wanda zai zo yana kasuwanci, yana rantsuwan ƙarya, ko yana cin riba, ko dalilin samun kuɗi ya kama zinace-zinace ko luwaɗi ko wani abubuwa makamantan irin wannan, sai Allah ya jefo masa jarabawa na karayan tattalin arziki. To wannan karayan tattalin arzikin bai zamowa sharri ga wannan bawan har sai idan bai ɗauki darasi ya ɗauki izina ya tuba ba. Idan dalilin wannan abin ya tuba, to wannan kaga bala'in ya zama masa ne alkhairi. Amma in ya ci gaba da barna, ko lokacin da bala'in ya zo na karen tattalin arziki sai kuma ya koma bin bokaye, yana kaiwa ƙaran Allah, yana so boka ya ɗora masa jarinsa, yana so boka ya bashi farin jinin kasuwa, yana son wani matsabbaci ya masa kaza ya masa kaza.
To a wannan lokacin kaga shi bala'insa yanzu ya zamo me? Ya zamo sharri a kansa, bal ma a sharru min al-awwal. Sharrin da ya shiga na biyu yanzu ya fi sharrin da yake ci na farko. Ina fata an gane. To Allah ta'ala ya kare mu. So kullum a matsayinka na musulmi mai imani, mai kaɗaita Allah, ka yi ƙoƙari duk wani bala'i da Allah zai jarabce ka da shi, to ka yi ƙoƙari wannan bala'in ya zama maka alkhairi. Kowane iri ne in ya sauka maka, ka yi iya ƙoƙarinka, ka yaƙi son zuciyanka, ka yi faɗa da shaiɗan, ka maida wannan bala'i ya zama alkhairi a gare ka. Malam ya ce dalilin shi akan wannan akwai hadisai ga su da zai jero mana. Hadisi na farko, malam ya ce rawal Bukhari an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya fitar da shi, wanda aka samu ta wajen sahabi Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan, duk wani bawa da Allah yake nufinsa da alkhairi, yusib minhu, to sai Allah ta'ala ya riƙa shafansa da bala'i. Kenan rashin lafiya da zai same ni ko ya same ka ko ya same ta, karayan tattalin arziki, faɗuwa a jarabawa a makaranta, da abubuwa iri daban-daban daban-daban da zai iya samun ka ko ya same ni a jikinka ko akan dukiyarka ko akan na kusa da kai. Yawaituwan waɗannan abubuwan akan mutum alama ce ta Allah ta'ala yana nufinsa da alkhairi, matsawar yana nan akan imani. In dai kana nan akan imani baka sauka shalda ba, duk wasu abubuwan da suke ɓata imani ka kiyaye, abubuwan da suke ɓata musulunci ka kiyaye, kai ba ɗan bid'a ba, ka tsayu akan sunna, amma kuma masifu da jarabawa suna ta sauka a kanka da kai da iyalanka da dukiyanka da sauransu, to wannan bushara ce daga manzon Allah sallama, ya ce alama ce na Allah yana nufin ka da alkhairi. Tunda Allah yana son ka da alkhairi, to bari yayi ta jefo maka bala'o'i, jarabawa su ta samun ka, suna cinye zunubinka, suna ɗaukaka maka mai daraja, don ka ci gaba da samun alkhairi akan alkhairi. Ina fata an fahimta. Hatta musgunawan jama'an da kake tare da su in suna yawaita yi maka, kai kuma kana nan akan imani, to har yanzu dai a matsayin menene? Allah yana son ka ne. Sai ya jarabce ka da mutanen da za su yi ta musguna maka, suna yi maka ba daidai ba, abin da suke maka yana kankare maka zunubi, yana kuma ɗaukaka maka daraja a wajen Allah jalla wa ala. Don haka kenan ashe yawan jarabawa ga mutum mai imani alama ce ta Allah yana son sa, tunda haka hadisin ya ce mai yuridillahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai ya ta jarabtansa da masifu da bala'o'i da jarabawa iri-iri. Allah ka azurta mu da haƙuri. Hadisi na biyu da malam ya kawo, malam ya ce rawa Muslim. Da mu ga rubutun yayi wani iri ko? Eh, to wanda suke da abin rubutu su gyara. Rawa Muslim ne a wajen. An Suhaibin, da haka wannan mimun din da take wajen mi'ara ce. Wannan ainihin din kuma ya mata baki ko? Rawa Muslim an Suhaibin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'mini in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah. Wannan hadisi Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya rawaice shi daga sahabi Suhaibin radiyallahu anhu. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce ajaban li amril mu'min, akwai abun mamaki Kuma abin sha'awa game da al'amarin mumini. Wato in kana so ka ga abin da yake da ƙayatarwa da burgewa da me abin da ake faɗa wai tarandi ne ko menene, wani tsiya da aka ɗauko, abin da zai ɗauki hankali ya ƙayatar ya ba da sha'awa na ƙura ya kai maka ƙarshe, shine ka dubi al'amarin mumini. Mumini al'amarinsa abin mamakin da yake ciki da abin sha'awan ciki baya ƙarewa. Abin al'ajabi a cikin al'amarin mumini ba zai taɓa ƙarewa ba. Yana daga ciki abin da manzo sallama ya faɗa mana a wannan hadisi. Manzo Allah ya ce shi fa mumini inna amarahu kullahu khairun, lalle al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne duka, ba wani abin da yake ba alkhairi ba tare da mumini. Me yasa? Manzo Allah ya ci gaba da cewa walaysa zaka li ahadin illa lil mu'mini, kuma babu wanda al'amarinsa ta kowace fuska in ta zo take zamowa alkhairi sai ga mumini. Mumini shine kadai tilo da Allah ta'ala ya ware shi da wannan matsayin, ya zamo al'amarinsa abin burgewa ne, al'amarinsa duka alkhairi ne, kuma ba wanda yake samun haka sai shi. Manzo Allah ya ce domin sifansa da halinsa shine in asabathu sarra'u, idan abin farin ciki ya same shi, yana neman aiki ya samu, ya je makaranta ya yi jarabawa ya yi nasara, yana harkan kasuwanci ya ci riba, ya je koyon sana'an hannu Allah ya taimake shi ya iya, ya nemi aure yana ganin mutuniyar kirki ne Allah ya bashi, ya yi aure matarsa ta samu juna biyu Allah ya sauke ta lafiya. Ga sunan dai abubuwa iri daban-daban daban-daban daban da za ka lissafa. To duk lokacin da wani abu na farin ciki ya samu mumini a daidai irin wannan lokaci shakara, ba zai alfahari ba, domin mai alfahari wawa ne, ba zai shirya ya zai musguna da wani da wannan abun ba. A'a, duk lokacin da wani abu ya same shi na farin ciki, matsayi ya samu, dukiya ya samu, aihuwa ya samu, aure ya samu, menene ya samu, ko ma menene da duka dukkanin wani abin da in ɗan adam ya samu a gidan duniya, mai hankali in ya same shi zai yi farin ciki da shi. To shi duk lokacin da ya samu wannan abun shakara, sai wa Allah godiya a kai. Kun ga ba a ce hamida ba, ko an ce hamida? Shakara. Domin ita godiya ta hamdala a kowane hali ana yin ta, ko a cikin daɗi ko a rashin daɗi, dole ka gode wa Allah. Amma ita shukura godiya ce take ɗauke da i'tirafi. Ina fata an fahimta. Harshenka zai furta godiya wa Allah a lokacin da ka samu abin da ya faranta maka rai. Sannan kuma wannan abin da ka samu akwai abin da shari'a take so ka aiwatar da shi, to sai ka aiwatar da wannan abu, shine ka yi shukura. Ina fata an fahimta. Allah ya baka ilimi. Ilimi abin menene? Abin farin ciki ne. A ni'iman duniya ma akwai abin da ya kai ilimi faranta rai ne? Babu shi. Duk wata ni'ima in ka cire imani da Allah, babu ni'iman da Allah zai baka mai faranta rai kamar ilimi. Domin shine ni'iman da kana raye da baka raye da ka ci gaba da cin gajiyansa, ko bai wani bai sai zai ƙwace maka ba. To yayin da Allah ya baka ni'ima ta ilimi, sai ka yi masa godiya. Idan ka yi masa godiya da baki, wannan ilimin sai ka sa shi a cikin aikinka kai a ƙashin kanka. Mal ilmu illa al'amala bihi. Ilimi ba komai ba ne, shirme sunansa har sai an yi aiki da shi. To ka yi aiki da shi a ƙashin kanka, sannan kuma ka ilmantar da shi ga waninka. To ka gode wa Allah akan wannan ni'imar ilimi din. Kun ga Annabi Sulaiman alaihi salam, Lokacin da alhuda-huda, na'am, wannan tururuwa ta jiyo tafiyan da tawagansa, ta kiraye al'ummanta akan su shiga gida, kar tawagan Annabi Suleiman alayhi salam zo su tattaka su kakkashe na kashewa su kare na karewa ba su sani ba. Yayin da Allah ya ji yadda shi muryanta, ya kuma ya fahimci me take faɗa, yanzu sai ya samu me tabbacin Allah ya masa baiwa da wani ilimi wanda da yawa cikin bayin Allah Allah bai ba su ba. A lokacin me ya ce? Godiya yi wa Allah. Godiya yayi wa Allah akan abin da Allah ya fifita shi shi da mahaifinsa da shi na ilimi wanda da yawa daga cikin bayin Allah ba su da shi, shine jin muryan jin muryan irin waɗannan ƙwari da tsuntsaye da kuma fahimtar irin maganganun da suke yi. To idan Allah ya baka ni'ima, ya sanya maka farin ciki da wani abu, to abin da ake buƙata da kai shine shukura. Allah ya baka dukiya, da baki ka tabbatar da godiya wa Allah da harshenka. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To kuma wannan dukiyan a ƙashin kanka sai ka riƙa amfani da ita, ba kar ka kuntata wa kanka da iyalanka, kuma kar ka yi almubazzaranci. Sannan kuma da addinin da kake ciki na Allah, da bayin Allah da suke kewaye da kai, dangi na jini da makwabta da abokan rayuwa da ma wanda ya zo da ya wuce yana cikin halin buƙata, to su ma ya zamo wajen tasarrufin da za ka yi a wannan dukiyan naka ya zamo suna da kasan da ka ba su. To ka yi godiya wa Allah, ka yi shukura. Allah ya baka matsayi na mulki ko na sarauta, ka yi wa Allah godiya a ƙashin kanka, ka yi wa kanka faɗa. Mutum dubu nawa, 100,000 nawa ko miliyan nawa suke burin kaiwa wannan matsayin da nake kai yanzu ba su kai ba, ni ne Allah ba ya tsamo ni a cikinsu. Wasu sun fi, in shekaru ne akwai wanda sun haife ni, in ilimi ne akwai wanda sun sai su shekara 10 suna karantar da ni ban ƙure iliminsu ba, in ƙarfi ne akwai wanda da hannu ɗaya zai duka ya kashe ka, in kuɗi ne akwai wanda an yi kuɗin dangin kuɗin da sai, in sanin manya ne akwai wanda yana gida zai kira sama da mutum 100 wanda sun isa su faɗa a ji. Duk wata dai hanya da wanda ita ce ake da a dogara da ita a kai wannan kujeran, kai ka san akwai wanda sun dama ka san shanye, amma ya gashi duka Allah ya hana waɗancan sai ya baka. To sai ka yi wa Allah godiya akan wannan. To kuma sai ka juyo ta fuskan kujeran da kake, menene haƙƙin da ake buƙata a kiyaye a kai na addini da na al'umma, sai ka kiyaye. To yin hakan shine kayi godiya na shukura akan wannan matsayin da Allah ya baka. Mata Allah ya baka, kai ka tuna tuzurai nawa ne yanzu ka ku taso tare da su, yanzu duk ka tsallake ka bar su. Yanzu kai Allah ya baka, ka gode wa Allah da baki, sannan kuma ku yi zamantakewa irin na shari'a, a kiyaye dokan Allah, a kiyaye hakkinta. Kar ka biye mata a saba wa Allah, kar kuma ka taka ta don tana ƙarƙashin ka ka durƙusa ta kana zaluntanta. Haka idan ɗa Allah ya baka, nawa ne waɗanda ka sani sun yi aure sun fika lafiya da komai, amma yanzu su shekara 10, 15, 20 ba su taɓa haihuwa ba, ko ɓatan wata matan ba ta taɓa yi ba, amma kai kuma yanzu gashi Allah ya baka ɗan. Me ake buƙata? Ka yi wa Allah godiya da baki a bisa wannan kyauta da ya maka, da da yawa wasu suna so ba su samu ba, sai kuma ka tsayu da hakkin yaron. Wannan shine shukura akan me? Akan abin farin ciki. To wannan idan ya samu mumini wani abu na farin ciki din, to abin da yake yi kenan shakara, sai wa Allah shukura.
Sai ya tsaya a haka, fa kana khairul lahu, sai wannan abin alkhairi na farin ciki da ya samu bawan sai ya zamo masa alkhairi, domin godiyan da ya yi wa Allah a aikace Allah zai ƙara masa. La in shakartum la azidannakum, zai ƙara masa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana son me? Masu godiya. Ina fata an fahimta. Gashi ka ji daɗin abin, gashi ka samu lada, gashi Allah ya ƙara maka. Ba wanda yake samun wannan sai mumini. Shi wanda yake ba mumini ba, in abin farin ciki ya same shi alfahari yake yi, da ɗagawa, da tajabburanci, da taƙama, da kama karya. In kuɗi ne ya buɗe fagen harkan fasikanci da masha'a da abubuwa. In mulki ne haka, fasikanci da masha'a da kama karya da zinace-zinace da fin ƙarfin hakkin jama'a, haƙoƙin jama'a yana ƙwacewa. Yayi ta mallaka dukiyar al'umma ta zama nashi. Me yasa? Saboda ba imani tare da shi. Lalacewan zuciyarsa ita ce ta sabbaba masa haka, ya zamo ya canja ni'imar Allah ta zamo me? Ta zamo musiba. Ai kun ga akwai wasu mutane da suka yi irin wannan a tarihin duniya. Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, sai suka ɗauki duniya ita ce kawai ita ce gidan jin daɗi. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Haka Allah ya ce. Allah ya ce baka ga mutanen nan ba, allazina baddalu ni'matallahi kufran, wanda Allah ya musu ni'ima sai suka maida ita zama butulci, suka kafircewa Allah bayan Allah ya ni'imta su. Yadda ake a Najeriya ko, Allah ya saukar da dukiya da arziki a ƙasa. Yanzu da yawa daga cikin yan ƙasan kowa yana so ya samu kafa, in ya shiga ya cusu ana yi da shi, su yi ta tsafa-tsafa suna ɗebo sayo makamai suna raba wa jahilai a jeji, suna ta kashe mutane, ana ta koran jama'a. Sai ka ji kawai wani ɗan iska a jeji ya ce ya fitar da sanarwa, mutanen gari kaza da kaza da kaza ya ba su daga nan zuwa yamma su bar garin, kuma dole su watse. Duk wannan abin kana nufin wanda suke jejin su suke yi? Wala ba su ba ne. Wasu ne da Allah ya ni'imta su ya ba su mulki ko sarauta ko kuɗi, shine suka shiga harka na dukiya na ma'adanai. Don haka duk inda yake da ma'adani mai daraja da ake sayen shi da kuɗi mai yawa a duniya, to sai a zo mutanen wajen kawai a yi ta turo 'yan jahilai 'yan bindiga kawai suna ta kashe su. To su su dawwama in ƙasan gadon gidan uban mutum ne, hey dawwama kar ya mutu, tunda ya kashe ya tara kuɗin, to sai ya ta zama shi kar ya mutu. Mutum in ya isa ran da malakul mauti ya zo ya ce masa baka isa ba, bai isa ba. Da haka ku kashe, ku kashe na kashewa. Fatanmu shine Allah ya ba su shahada, ko kuma ku tattaro zunubansu ku tafi lahira, Allah ya ji daɗin babbaka ku. Ba iyakan ta bayyana. Ai da mutum ba zai mutu ba, zai iya hana mala'ikan mutuwa ɗaukar ransa. To shikenan yana da daman da zai duk iskancin da zai yi a duniya. Allah ya shirya. To in mutum bai da imani, idan ni'ima ta zo sai ta zama masa bala'i. To waɗancan abin da suka yi kenan. Allah ya ce ba ku ga mutanen nan ba waɗanda suka canja ni'imar da Allah ya musu suka yi zamo ta zama butulci, suka kafirce mata, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka sanya al'ummansu, suka shimfiɗa musu gidan gida mai karewa, irje gidan duniya, ana ta fantamawa kawai. A ƙarshe me zai faru shine jahannama yaslaunaha. Su gama iskancin, su gama rayuwar duniyan, su yi tsafa-tsafan, su yi shirkan. Ka je boka ya maka bokanci, dan duba ya maka duba, ka samu kuɗi a kaza, ka samu kuɗi a kaza, ka samu mukami kaza, duk an gama. Ƙarshen dai Allah ya ce jahannama za a faɗa.
Nan da a tsunduma, fitowa da a yi, a dawwama da a yi. Shi yasa Allah ya ce wa bi'sal qarar, tar da wajen dawwama ya zama ita ce jahannama. To shi mumini yana da wancan yanayin, wanda ba mumini ba kuma ga yanayinsa. Shi ni'ima tunƙaho take sa shi. In ilimi Allah ya bashi, alfahari yake da ilimi, bai iya amfanar da mutane da ilimi. In makami Allah ya bashi, kama karya yake da mukamin. Ya samu daman zalunci ne, ba dama ta adalci ba. Bai zama gatan mai rauni, sai dai ya zama mafakan mabarnaci mai ƙarfi. In kuɗi Allah ya bashi, ashararanci da masha'a yake yi, bai iya taimakon addini, balle wanda yake nakashashe ko gajiyayye. Wa in asabatu darra, sannan mumini idan abu wanda yake mai cutarwa ya same shi, rashin lafiya ko talauci ko rashin matsayi, sabara, haƙuri yake yi. Bai dagewa ya ce da tsiya-tsiya ya yi kuɗi, bai ce da tsiya-tsiya ya kai ga kujera kaza, bai ce da tsiya-tsiya ta kowace hanya sai ya samu aihuwa. Shi ya san duk abin da ya same shi, rashin lafiya, talauci, rashin kaza, rashin kaza, kwacewan kaza, kubucewan kaza, duk wannan ya san kaddara ce ta Allah, ko dai dan Allah ya ɗaukaka darajarsa, ko kuma dan wani zunubi da ya Allah ya kankare masa. Don haka sabara, haƙuri yake yi, fa kana khairan lahu, wannan haƙurin sai ya zama masa alkhairi. To kun ga wannan hadisin shi ma nassi ne ƙarara da ke tabbatar mana da abin da malam ya faɗi cewa albala'u kullahu khairu, bala'i gaba ɗayansa alkhairi ne, ba wani bala'in da yake zama sharri, sai dai bawa ya maida abin ya zama sharri a gare shi. Shi yasa ai yana daga cikin addu'o'i da azkar na manzo sallama da yake faɗi ko yakan cewa alkhairi daga hannun Allah yake, amma sharri ba daga Allah ba ne. Ma'anan shine Allah shi ya kaddara alkhairi da sharri, amma yakan sadar da bawa da alkhairi, amma baya sadar da bawa da sharri sai in bawan ne ya gayyato sharri. Shi sharri yana can a killace, ina fata an fahimta, a killace yake, in ka ga ya zo maka kai kace mashi taho. Amma alkhairi ba sai ka nema ba Allah yake ba da shi, shi alkhairi kyauta Allah yake ba da shi. Amma sharri Allah baya ba da shi sai bawa ya ce yana so. Ina fata an fahimta. Kuma kullum mu fahimci wannan abin, alkhairi ba sai ka nema ba Allah yake baka, kyauta ne na Allah. Amma sharri Allah ya killace shi, Allah ya yi alƙawarin ba wanda zai tunkuɗo wa sharri sai in shi bawan ne ya ce ya Allah ni yanzu na gaji da alkhairi, turo min sharri, to ya turo maka shi. Ta yaya haka zai samu shi ne? Ta hanyar zunubi. Allah ya kare mu. Don haka kenan wannan ya tabbatar mana lalle ashe mumini ta ko ta ina alkhairi ne rayuwansa, kuma duk abin da ya same shi alkhairi ne, tunda duk lokacin da abin farin ciki ya same shi godiya yake yi wa Allah, a aikace ya sarrafa wannan ni'ima din ta yadda Allah yake so ya yarda, sai ya samu ƙaruwan ni'iman da ƙarin lada a wajen Allah. Idan abu mara daɗi ya same shi haƙuri yake yi, ya dogara ga Allah, ya ba da ya mai da danganarsa zuwa ga Allah, wannan abun kuma sai ya zama masa alkhairi, domin Allah zai ba shi ladan haƙuri bayan kankarewan zunubi. Hadisi na gaba ma da ya ce rawa Muslim an Anas bin Malik qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bis shahawat. Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya rawaito wannan hadisi daga sahabi Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce huffatil jannatu bil makarih, an kewaye aljanna da abin da rai bayi so, wa huffatin naru bishahawati, ita kuwa wuta an mata shinge da abubuwan da rai yake so. To menene hikiman da yasa malam ya kawo wannan hadisin a wannan babu? Tunda ana magana akan bala'i ne, cewa dukkanin bala'i alkhairi ne. To me alaƙan wannan babin da wannan hadisin?
Saboda ɗan adam abubuwan ƙi su riƙa samunsa. Menene sunan wannan abun? Bala'i, jarabawa. Ba haka ba ne? Jarabawa. Kana cikin bacci a lokacin da ake sanyi, akwai wani sanyi da zaka ji iska kamar tana hura kusur. Ko ana irin wannan sanyin da asuba, sai ka ji ladan yana kwalla kiran sallah. Asuba ta yi. Ka tashi a wannan lokacin ka ɗebi ruwa ka yi alwala. Shin abu ne wanda rai yake so ko abu ne da rai bai so? Eh? Duk imaninka ka san ranka bai son wannan abu, amma da ka yi ne dan da'a wa Allah. To kaga ai wannan sunansa bala'i, ko sunansa jarabawa. Shi kanshi haƙuri nau'i nawa ne? Eh? Nau'i nawa ne haƙuri? Ya kowa yi shiru. Na'am, barakallahu fik. Nau'i uku. Wanne da wanne? As-sabru ala ta'atillah. Na'am? As-sabru, waye ji sosai? Ni ban ji sosai ba. Na farko kenan, as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an maharimillah, as-sabru ala aqdarillah. Ko haƙuri akan da'a wa Allah. Duk lokacin da kaji ana ce maka yi haƙuri, to abin da ya same ka ba mai daɗi ba ne. Ina fata an fahimta. Kuma dan babu sake gano cewa abu ne da rai bayi so irin wannan abin da muka buga misali da shi. Ana sanyi a kira sallah kuma ka tashi ka yi me? Ka yi alwala. Ko an yi sallar magariba alwalanka ta warware, isha ta yi iska na kaɗawa ana sanyi ka tashi ka yi me? Ka jaddada alwala. Duka abu ne wanda yake ne ba shi da daɗi. Me dalili? Ku koma baya mun karanta wani hadisi akai da muke magana akan falalan alwala. Ai mun yi akwai babun da malam ya mana da yake magana akan me? Tajdidul wudu'i indal makarihi, sabanta alwala a lokacin da rai baya so. Ya kawo mana hadisi na manzon sallama da manzon sallama yake lissafi akan abubuwan da ake ninninka ladan mutum. Daga ciki ya kawo me? Ya kawo magana me? Isbaghil wudu'i alal makarihi, da sabanta alwala a lokacin da rai bayi son taɓa ruwa. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin abubuwa masu sa mutum ya samu lada mai gwaɓi, lada mai yawa. To kaga dai ai ya shigo cikin nan, huffatil jannatu bil makarihi, an kewaye aljanna da abubuwan da me rai bai so. Dan adam mai son kuɗi ne, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi mutum akan son kuɗi, alkhairu a wannan ayan kuɗi ake nufi, dukiya. Akan son dukiya, mai tsananin son dukiya ne. To amma kuma gashi sai aka ce a cikin dukiyan yayi ne ya ciyar. Da haka yana son dukiyansa, bai son rabuwa da ita. Amma yanzu ya cije ya daure saboda ba za a samu aljanna ba sai an ba da ita. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Da haka haka cikin kuɗin da yake so, dukiyan da yake so, haka ya ɗauka ya bayar. Baya santa ne? Faɗa yayi da zuciyansa, ya aikata wa zuciyan abin da ba ta so, dan yana so ya samar mata da abin da zai fi mata amfani. Shine ya cire dukiyan ya bayar dan Allah ya bashi ne aljanna. Wa yake son ya ji ciwo? Wa yake so a dake shi? Duk ba wanda yake so. Amma saboda Allah madaukakin sarki ya ce inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adana alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal furqan wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al fawzul azim. Allah madaukakin sarki Ya sanya ɗan adam bai san abin da zai taɓa lafiyansa, bai so. Don haka ɗan adam bai san abin da zai taɓa lafiyansa, amma kuma ga wani abu mai tsada mai daraja, shine ɗan adam yana son hutu bayan mutuwa. Tunda Allah ya kaddara masa sai ya mutu dole, yana son hutu bayan mutuwa. To daga cikin abin da ake yi kuma a samu hutun da ke bayan mutuwa shine a samu aljanna, shine mutum sai ya sadaukar da me? Da lafiyansa da ransa da dukiyansa don Allah. Akan haka yake sa in aka yi shelan jihadi fi sabilillahi, haka da ka tsallake, kana son matanka, kana tausayin iyayenka, kana tausayin ƴaƴanka, kana tuna kasuwancinka, amma za ka tsallake su duka ka tafi zuwa ga me? Kana neman aljanna kenan. Kana aikata abin da ranka bayi so don kana so ka samar wa ranka da hutu na har abada, ita ce aljanna. Don haka wannan shine dalilin da ya sa malam ya kawo wannan hadisin a wannan fasali, cewa huffatul jannatu bil makari, aljanna an kewaye ta ne da me? Abin da rai baya so. Amma wa huffatul naru bi shahawat, an kewaye wuta da abin da rai yake so. Yanzu mutum yana so kuɗin sa ya tinƙaho da shi. In mutum yana da kuɗi so yake in ya fito ya ga duk inda ya wuce ana a dawo lafiya alaji, kare ka baya goya mabayu, uban marar uba, wane ne wane ne, ko yana son ziga. Ɗan adam na son ziga. In mukami ne ko sarauta mutum yake da shi, shi ma haka. Shi ba ya sa kawo masa mutuwa ba. Allah ya ƙara maka yawan rai, ranka ya daɗe, kaza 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 kaza. Kuma ya san ba dai mutum, su ma sun san dai mutu, amma saboda ƙarya da yaudara wa juna ba dama a faɗo kalmar mutuwa. Sai dai ta faɗa masa abin da dai a yi ta kamba ma shi, ya ta jin cewa akwai a ina ba yanzu ba, ba yanzu ba, ya yi ta tsiya. To haka dai, haka dai, haka dai. Da zaman gulma, in aka zauna a majalisa ba abin da yake wa mutane daɗi kamar a sako faifayin wani, musamman wani mummunan abu ya same shi, a ta shewa ana dariya. To hanyar wuta kenan. Abubuwan da rai yake yawan zuga ɗan adam akan aikatawa, to abubuwa ne na sha'awa wanda suke kai ɗan adam zuwa ga ina? Zuwa ga wuta. Allah ya kare mu. Hadisi na gaba, mala ya ce fa fi sahihaini an Ata ibn Abi Rabah qala qala li Ibn Abbas ala urika imra'atan min ahli aljannati? Qultu bala. Qala hadhihi almar'atu as-sawda'u atat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faqalat inni usra'u wa inni atakashafu fad'u Allah li. Qala in shi'ti sabarti wa lakil janna wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiyaki. Faqalat asbiru. Faqalat inni atakashafu fad'u Allah li alla atakashafu fada'a laha. Imam al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma sun fitar da wannan hadisi daga sahabi Ata ibn Abi Rabah radiyallahu anhu. Qala ya ce nam tabi Ata ibn Abi Rabah. Qala ya ce qala li Ibn Abbas, ya ce malami na Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce da ni ala urika imra'atan min ahli aljanna? Yace kai malam Ada'u, wannan malam Ada yana daga cikin malaman tafsiri cikin tabi'ai. Yace shin Ada'u bana nuna maka ala urika imra'atan min ahli aljanna, bana nuna maka wata mace yar aljanna tun daga duniya ba? Ga ta a duniya tana raye amma yar aljanna ce. Qultu bala, ya ce ina buƙata. Qala hadhihi almar'atu sauda, ya ce kaga wancan bakar matan, ga ta nan bakar matan nan da kake ganin ta, ya aka yi ta samu aljanna? A tatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa qala sai tace da shi inni usra, ya ce ya rasulullah, ni fa nakan faɗi irin farfadiya yakan same ni in faɗi. Kun san yana zuwa da yanayi daban-daban. Akwai wanda nashi matsala ne na ƙwaƙwalwa, akwai mai matsala na jinnu.
Duk yana faruwa. To tace ita jaraba wanda Allah ya mata shine tana da farfadiya kenan, takan faɗi kawai haka tana tsaye da ta faɗi. Wa inni atakashafu, kuma idan na faɗin nan wani lokaci nakan yaye jikina, ban to babu hankali, mutum bai san ma ina yake ba. Fada'ullaha li, aka ya rasulullahi, ka roƙa min Allah ya raba ni da wannan bala'i. Qala in shi'ti sabarti walakil janna, ya ce in kika so ki yi haƙuri akan wannan jarabawan naki, in kika yi haƙuri to sakamakon ki shine aljanna. Wa in shi'iti, in kuma ki so, da autullaha an yu'afiyaki, sai in roki Allah ya yaye miki. Amma kaga ai babu aljanna kenan yanzu, aljanna he kuma ta nema ta wata hanya. Amma ta nan wannan bonus din kan ta rasa shi. Fa qalat, sai ta ce a'a asbiru, dan yi haƙuri, aljanna yafi ƙarfin wasa. Komai an yadda a rasa shi, in dai in an rasa shi da a samu aljanna, a rasa shi kawai tafi. Allah ya maye mana shi aljanna. Duk abin da wai dai in rasa shi zai sa ka samu aljanna, to gara ka da mugun gudu ma a tafi da shi, ba neman shawari. Domin aljannan ita ce komai. In ka je aljannan duk abin da ka rasa a duniya za ka samu a can. Da haka ta ce kawai na yi haƙurin. Faƙalar, sai ta ce to amma ina da alfarma guda da nake so. Inni atakashafu, in na faɗin nan nakan yaye jikina. Fada'ullaha li, ka roƙa min Allah, ka yi min addu'a Allah atakashafa, ya zamo ko na faɗi kan na yaye jikina. Fada alaha sallallahu alaihi wa sallam, zan sallama sai ya mata addu'a na in ta faɗi farfaɗiyan ya buge ta to kar ta yi tsaraici. To kun ga ai bala'i ne wannan. Ko ai mai fa kana iya faɗuwa, kana iya zuwa tsakiyar hanya da ka tsallaka titi ka faɗi, wata mota ta zo ta nike maka ƙafafuwa duka, baka mutu ba, kana raye amma ba daɗi. Mutum yana iya zuwa kusa da ya je sayan ƙosai a wajen tuyi mai tuyin ƙosai ya faɗi. Yana iya zuwa ɗiban ruwa a rijiya ya faɗi. Yana iya yana cikin tuƙi, yana tafiya akan mashin ya faɗi. A kowane irin yanayi dai wannan farfaɗiyan faɗuwan tana iya zuwa wa mutum. Kaga ai musiba ce. Kana iya zuwa hiran budurwa ka faɗi. Kana iya zuwa gaida sirikinka ka faɗi. A ko ina kuma a ko ba menene kana iya faɗuwa. Kaga ai bala'i ne wannan, jarabawa ce. To yin haƙuri a kai alkhairi ne. Domin wannan kun ga alkhairin ma ƙarara ya bayyana mana. Mutumin da Allah ya jarabce shi da irin wannan laruran yayi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah, to abin da ake masa tsammani tukuicin da Allah da ya masa shine Allah ya bashi aljanna. Wanda kuma yake son waraka bai yi laifi ba, sai ya nemi magani ko? In ya shafi na matsalan ƙwaƙwalwa ne, ya je ya nemi maganin da yake magance matsalolin ƙwaƙwalwa. Ga su nan irin su albabunat, wani nau'in tsiro ne, akwai furensa akwai ganyensa. Ga su nan irin su zi'itir, irin su shammar, irin su lubban zakar, wani irin ƙaro ne. Duk waɗannan suna da amfani akan matsalan da ya shafi ƙwaƙwalwa. Ga ma wannan abun, wannan bishiyar longifolia, wannan masters ne, irin wannan doguwar bishiyar mai tsayi mai wanda da aka tana rawa ɗin nan mai siraran ganyen nan, duk suna da amfani akan irin wannan matsalan da yake na yake fada kada mutum na farfadiya inda ya shafi ƙwaƙwalwa. Ina fata an gane. In kuma shayi dafa su ake ana sha kamar shayi, duk waɗannan abubuwan da na faɗa. Idan kuma ya shafi matsala ne da ake ganin matsala ne na jinnu suka haifar wa mutum, to wasu daga cikin waɗannan suna aiki a kai. Sannan yana iya neman wasu abubuwan wanda ba wannan ba, irin su magarya, su tazargade. Yana iya haɗa magarya da tazargade ya riƙa tafasawa yana sha yana sirace da wanka, zai taimake shi.
Ga su nan irin su sazabu, shi ma wani tsiro ne, wani ganye, shi ma mutum yana shan sa, yana wanka, yana surace da shi, yana taimakawa a kai. Ga irin ko mutum ya haɗa kuka da tsamiya da tumfafiya da magarya ko sassaƙinsu ko ganyensu ya riƙa sha yana wanka, duk waɗannan suna taimakawa akan irin waɗannan matsaloli ɗin. Allah ta'ala ya ba mu lafiya baki ɗaya. To yin haƙuri akan jarabawa na irin waɗannan cututtuka kenan, daga cikin fa'idansa shine Allah yana ba wa mutum aljanna. Kaga dai kenan shi ma wannan ya nuna mana hakan alkhairi ne. Sai hadisi na ƙarshe a cikin fasalin, malam ya ce fa fi sahihaini an Abdullahi ibn Mas'ud qala dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yu'aku, fa qultu ya Rasulallahi innaka latu'aku wa'akan shadidan. Qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Qultu dhalika anna laka ajrayn. Qala ajal dhalika kadhalik ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Wannan hadisi shi ma Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma sun fitar da hadisin ta wajen sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda da shi, mutum na shida a cikin shiga addinin musulunci. Ala ya ce dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yu'aku, na tarar da shi yana fama da matsanancin zazzaɓi. Fa qultu, sai nace da shi ya rasulullahi, ya manzon Allah, innaka latu'aku wa akan shadidan, yanzu manzon Allah ashe haka kake zazzaɓi kai, in ka tashi zazzaɓin ka zazzaɓi mai tsanani. Saboda shi bai taba ganin wani mutum yana a hali na zazzaɓi mai jijjiga jiki irin na irin wannan ba. Dan haka hankalinsa ya tashi da yanayin da ya ga manzon sallama cikin zazzaɓin nan. Irin zazzaɓin da yake iya in ya lulluɓo mutum sai kaga kamar ya bar cikin hayyacinsa. Qala ajal, manzo Allah ya ce masa haka ne, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ya ce ai ni in zazzaɓi ya tashi sauka min, zazzaɓi yakan tsananta a gare ni ne kamar yadda yake tsananta wa mutum biyun ku. Da haka iya zazzaɓin da wanda ya fi kowa zazzaɓi a cikin mutane, to sai an ninka kamar jin jikin da yake so biyu shine ake ɗora mu. Annabawan Allah kenan, ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Da haka ya ce ni ai nakan yi zazzaɓi ne mai tsanani, tsananinsa shine kamar yadda yake tsanani mutum biyu suke zazzaɓi a cikin ku. Qultu zalika anna laka ajrayn, ya ce to Abdullahi Mas'ud kenan ya ce ya ma'aikin Allah kenan hakan saboda ya zama kana da lada biyu. Qala ajal zalika kazalika, ya ce eh haka ne kamar yadda ka faɗa, ai ni da ku ba ɗaya ba ne. Dan haka ni akan ɗora mun tsananin zazzaɓi na ninkin mutane biyu domin lada na ya zama ninki biyu. To kaji iya tsananin ciwon kanka lokacin zazzaɓi da dumuwanka iya ladanka. Eh, akramakallahu. Ma min muslimin, Manzo sallama ya ce babu wani mutum musulmi yusibuhu adan, wanda wani abu mai cutarwa zai same shi, shaukatun fama fawqaha, ko dai ka taka kaya ko abin da ya fita, ko a faɗa maka bakar magana, duk wani abu mai cutarwa ko na zahiri ko na baɗini, ko mai taɓa lafiya ko mai taɓa zuciya, idan ya samu mutum musulmi, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, face sai Allah ya kankare masa kurakuransa da wannan abu mai cutar wanda ya same shi. Kama ta huttu shajaratu waraqaha, haka wannan abin zai tafiye ya karkade wa mutum zunubansa kamar yadda bishiya take karkade ganyenta lokacin da take shirin ta sabon toho. Ina fata an fahimta. Don haka kenan ashe tabbas bala'i alkhairi ne ba sharri ba ne, sai dai in bawan Allah ne ya mai da shi ya zama sharri. Amma albala'u kullahu khairun, Bala'i dukkaninsa alkhairi ne. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da zai zama mana hasara. Ya Allah, ka azurta mu da haƙuri da cin jarabawa da maida dukkanin abin da ya samu mai daɗi ko mara daɗi ya zama alkhairi a gare mu duniyarmu da lahiranmu. Kuma insha Allah ina ga mun samu wajen dasa aya. Abin da muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah ya sanya albarka a ciki. Kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya azurta mu da ilimi mai albarka, ya kuma sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke ribatan duniyansu da lahiransu, ya ba mu ikon sarrafa abin da ya ni'imta mu da shi ta yadda yake so ya yarda. Kamar yadda na faɗi, wannan littafi Fiqhul Jam' baina salataini min ajli al-matar, kenan fiqhun da ke cikin haɗa tsakanin salloli guda biyu a dalilin ruwan sama, wanda ɗaya daga cikin matasan malamanmu na wannan jiha ya rubuta, shine Dr. Uthman Ibrahim Giyaɗe, wanda babban malami a Sheikh Sha'aya'u ya masa bitan littafin. Yadda muce insha Allah za mu samu mu karanta shi a daidai lokacin da bazaran nan ta sauka kafin damuna ya shiga. In Allah ya daren Juma'a za mu faɗi lokacin da za mu riga karatu. Ko dai ya zamo tsakanin magariba da isha ko bayan asuba. Za mu duba ranar Juma'a da mu sanar da ranar farawa in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya saka ma mawallafin da wanda ya masa muraja'ansa da alkhairi, ya kuma amfanar da mu da abin da yake ciki, ya ba mu ikon karantawa ɗin da sauraro sauraro na fahimta. Sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.